Sarkin yaƙin Tijjaniya, yanzu na gama da kai, saura kuma wani. Irin wannan dalilin ne sa Abul Fatah Sani Attijani ya ƙi zauna da ni. Ya riga ya san abin da zai faru kenan. Yanda kai wa Tijjaniya tumbur a matsayin ka na mai la ilaha illallah, haka zai mata tumbur a kasuwa. Bari ku saurara.
Sahabbai suka ga fushin manzo Allah ya kai fushi. Sannan sharadin la ilaha illallah in malaman ka ne suka kawo ban sani ba. Yau wanda bai taba sallah ba, ni kan Fir'auna gashi nan yau idan zai kwanta ya mutu, Allah ya bashi iko ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya mutu musulmi. Don haka ni ban san wani sharadi da kuka yi mata ba, ban sani ba, amma ni ga amsa ta daga bakin manzo Allah. Ko kafiri zai mutu ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, an musulmi ne, ba wanda ya kafirta shi. Kuma la ilaha illallah din shi ta karbu da Allah da manzo Allah, amsa daga bakina. Don haka
To a matsayin ka nawa?
Wato a sarki, maganan gaskiya wallahi ka burge ni. Kuma da kace baka san sharuɗin la ilaha illallah ba, wannan ita ne ilimi. Akwai a littattafai sun kai guda biyar waɗannan sharaɗin, wanda kuma dukkanin malamai daga nan har Saudiya, dukkan lajinatu da'ima sun yadda da wannan sharuɗin, kuma a hadisi.
Ka ji inda ka faɗo.
In ka Zan gaya ma, sai an gaya maka littafi mana, sai an gaya ma littafi, sai an gaya ma littafi.
Yawwa. Nan za a yi ta.
Sai an gaya ma littafi.
Yawwa. Kai, ka ce a kawo maka sunnoni, an kawo maka sunnonin manzon Allah mu'akkadai guda 10, kai da kanka ka ƙirga su, sun cika cif cif. Amma jahilin saman ka sai ya ce ma ai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Na ga waɗansu ɗan koranka waɗanda Tijjaniyan ma ba su sani ba, wai an ce a kawo sunnoni mu'akkadai an kasa, waɗanda ba an Tijjaniya ba ne, ɗan bugi ba duro. Eh, bari to dai mu ji kuma inda aka yi da kai ɗin dai.
Wace sunna ce irin tamu?
Muhammad Sunna. Don Allah, hau sikeli na, in ka hau sikeli na ka tambaye ni. Dan Allah Muhammad Sunna, karanto min sunnoni mu'akkadai guda 10.
Yawwa.
Sunnoni mu'akkadai na manzon Allah sallallahu
Wanda ba Ahlus sunna ba, shi kai ce yake so shiga sunna.
Ni ba 10 ba, na alƙawarin 15.
Yake ce wai in an kawo mai ya shiga sunnan.
Aswaki manzon Allah yana yi, kuma ya umarni a yi.
Bari mu.
Ɗaya kenan. Ɗaya kenan.
Barin gemu sunnan manzon Allah ne.
Biyu.
Azumin Litinin da Alhamis sunnan manzon Allah ne. Ke iyalansa aiki sunnan manzon Allah ne. Saka takalmi dama kafin hagu sunnan manzon Allah ne. Kwanciya lokacin kwanciya zai addu'a sunnan manzon Allah ne. Cin abinci da hannun dama sunnan manzon Allah ne. Yin bismillah sunnan manzon Allah ne. Addu'an kiran sallah sunnan manzon Allah ne. Tsafta sunnan manzon Allah ne. Addu'a wa in zai kwanta bacci sunnan manzon Allah ne.
Ka faɗe ta.
Safe da sunnan manzon Allah ne.
Ka faɗe ta. Ka faɗe ta, dawo.
Manzon Allah ne.
Ka nema kai da kanka an kawo maka, ka ƙirga 10, amma kafin na kawo na 15 ɗin kuka sauke ni, kuka yi mitin ɗina. Still kuma yanzu ran da na tambaye ka sharuɗin la ilaha illallahu baka iya kawo su ba. Na ce to bari in kawo maka littattafan malamai magabata waɗanda suka kawo sharuɗin la ilaha illallahu, su Kitabu Tauhid, Fathul Majid da sauran littattafai. To mutanenka ko ma kai ne ko ba kai ba ne, Allahu alam. Dole aka ƙara aka sauke ni ƙasa, saboda daga zaran na kawo littafi to magana ta ƙara kwaɓe maka. To dalilin da yasa a su a ahlul bid'i ba su san sharuɗin la ilaha illallah ba shine, kai na maka uzuri, kai jahili ne, maybe jahilcin ka bai kai ka cikin su ba, a jahilin ka ta kawai, saboda an hana ka ka san menene sharuɗin ta. Duk batijjani ko da shehunnan su ne, na rantse muku da Allah ba san sharuɗin la ilaha illallah ba. Me yasa? Mutum ya yarda da la ilaha illallah kuma ya rushe ta. Ɗaya daga cikin rushe sharuɗan la ilaha illallah shine abin da zan lissafa muku. Mutum yana la ilaha illallah amma boka ne. Ina la ilaha illallah take? Mutum yana la ilaha illallah amma dan duba ne. Ina la ilaha illallah take? Mutum yana la ilaha illallah yana zuwa wajen boka da abin da boka yake faɗa. Ina la ilaha illallah take? Mutum yana la ilaha illallah yana roƙon kabari. Ina la ilaha illallah take? Mutum yana la ilaha illallah yana roƙon wani Allah haƙƙin da Allah ke iya bayarwa. Ina la ilaha illallah yake? Shi yasa ba sa son iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda tana ɗaya daga cikin sharuɗa na la ilaha illallah. Sarkin haukan Tijjaniya, na gama da kai wannan sashin. Duk abin da mabiyanka za su faɗa ya riga an gama, an wuce wurin. Allah dai Ubangiji ya taimake mu kawai. Yawwa, da yanzu aka kusan cewa waɗannan mutanen ba musulunci ba ne a gaban su. Sarkin yaƙi ko ce sarkin hauka, in za ka dawo ka nemi ilimin addinin musulunci, wallahi lokaci bai ƙure maka ba. Ina gama gaskiya kenan. Eh, ina gama gaskiya kenan. Da ka tsaya sai a kawo maka Ga littattafan malamai. Amma wai da nace wai Saudiya sun yarda da wannan abun, lajnatu da'ima wadda fatawa ta musulunci da duniya ta ne yake shiga, wai sai ce wai a'a, inan na faɗi ban ce lajanatul ina ba Marokiya ko lajanatul ina ne ma wannan Senegaliya, ainihin garin mahaukata. Allah sauƙi.